Wannan makon shirin lafiyarmu zai yi ƙarin haske a game da yaƙin da ake yi da HIV da AIDS yayin da duniya take murnar zagayowar World AIDS Day, wato ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe don bibiyar al'amuran cuta mai karya garkuwar jiki AIDS a duk ranar 1 ga watan Disamba. Masana sun yi mana bayani a game da halin da ake ciki akan cutar da hanyoyin da masu cutar za su kula da lafiyarsu. Bugu da ƙari, wasu mazauna birnin Kaduna sun faɗa mana yadda suke kare kai daga kamuwa da HIV da hanyoyin da al'ummomi za su yi yaƙi da tsangwama. Rahotannin da muka muku tanadi a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Lale marhaban da kasancewa da shirin lafiyarmu na wannan makon. Sunana Aisha Mu'azu. 1 ga watan Disamba ita ce ranar da aka keɓe don wayar da kan jama'a kan cutar AIDS a duk faɗin duniya, wanda a bana aka yi wa taken My Health, My Right, wato lafiyata, 'yancina. Ƙwararru suna kira da mutunta 'yancin neman lafiya da kawo ƙarshen rashin daidaito da ke janyo tsaiko wajen kawo ƙarshen AIDS. Bisa bayanan hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke bibiyar al'amuran cutar, wato UNAIDS, mutum miliyan 39 ne suke rayuwa da cutar HIV a duk faɗin duniya. Sannan sama da mutum miliyan 29 ne suke amfani da magungunan cutar da ke taimakawa rayuwarsu da aka fi sani da antiretroviral therapy. Ko da yake ya zuwa yanzu mutane miliyan 9.2 ba sa samun wannan kulawar. Ƙasashen Afirka na yankin Sahel ne suke ƙunshi kaso 65 na waɗanda suka kamu da cutar a faɗin duniya. A ƙasar Zambia, yadda aka yi nasarar kawar da annobar ya bayyana irin tasirin da aiki tare da al'ummomi yake da shi, wanda yake dukufa wajen kariya, maganin cutar da kuma kawo ƙarshen matsalar tsangwama. Wannan yunkurin yana da matuƙar muhimmanci yayin da ƙasashe suke yunkurin cimma manufar Majalisar Ɗinkin Duniya na kawar da cutar AIDS yayin da lafiyar al'umma take cikin barazana zuwa 2030. Ga rahoton Kathy Short daga Petauke a Zambia.
Lucy Zulu, wadda ta shafe shekaru 5 tana fama da cutar ƙanjamau, na ɗaya daga cikin waɗanda suka ci gajiyar shirin. Ta samu tallafi a shirin da ke taimakawa iyaye mata shan magungunan rigakafin cutar da aka fi sani da ARVs don hana kamuwa da ƙwayar cutar daga uwa zuwa ɗa.
Mwatunkhalira lomba apa takwanisha 3 years.
Na yi rayuwa a haka tsawon shekaru 3 zuwa kusan 4. Muna zuwa tare da mijina don karɓar maganin. Ana ba mu maganin PrEP da ARVs tare. Don haka ina matuƙar farin cikin da har yanzu muna tare.
Ino nthawi tili pangati pamozi.
Mijin Lucy, Joseph Banda, baya ɗauke da ƙwayar cutar ta HIV, yana shan maganin rigakafin cutar na PrEP da ke taimakawa wajen hana kamuwa da cutar. Lucy da Joseph su ne abin da aka fi sani da ma'aurata masu sarƙaƙƙiyar mu'amala, inda ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da ƙwayar cutar HIV yayin da ɗayan kuma ba shi da ita.
Mai vene nga ali pa ART.
Matata tana shan maganin ARVs, na yaba da magungunan da aka bata da za su hana ɗana kamuwa da cutar. Matata tana shan magungunan kashe ƙwayar cutar don kare ɗan da za ta haifa daga kamuwa da ƙwayar cutar HIV. Dole ne ta ci gaba da shan wannan magani har tsawon rayuwa ba tare da kasawa ba, kuma ba za ta daina ba.
Margaret Zulu, jami'ar shirin DAP ko DAPP ce, tana taimakawa al'umma don tabbatar da cewa sun kasance masu tsayawa tsayin daka wajen shan magungunansu. Ta ce jami'ai da ma'aikatan kiwon lafiya suna ziyartar mutanen da ke ɗauke da ƙwayar cutar da suka daina jinya don sake cuɗanya da su da kuma taimaka musu su kafa ƙananan ƙungiyoyi da ke taimaka musu kula da shan maganin cutar da aka fi sani da TRIOS.
This program of TCE epidemic control Has helped people.
Wannan shirin na TCE yana taimakawa al'umma samun ilimi game da cutar HIV da matakan rigakafi da abin da za su yi idan sun kamu da cutar da irin matakin da za su iya ɗauka ko kuma yadda za su yi rayuwa mai inganci idan aka samu ma'auratan da ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da cutar.
Muwamba Chunda yana aiki a matsayin mai kula da masu ɗauke da cutar tare da ma'aikatan lafiya a asibitin gundumar Fatoke, yana taimaka musu wajen yadda za su kula da kansu.
A da muna rasa yawan majinyata, ka gane? Lokacin da ka tsara taimakawa wani sai su gudu, ba sa dawowa cibiyar kiwon lafiya domin karɓar magani, amma muna janyo al'ummomin jika don wayar musu da kai.
Shirin na TCE ya kuma ƙunshi shugabannin gargajiya kamar Dagaci Yoron Muwanza domin wayar da kan al'umma kan rigakafin cutar ƙanjamau da DAP wato DAPP ke gudanarwa.
Dukkan shugabannin masarautar Mumbi an wayar musu da kai game da wannan shirin yayin da suke gudanar da taron. Mun fara bi gida-gida muna gaya ma waɗanda ba su halarci taron ba cewa DAPP ta samar da wannan shiri mai kyau, kuma ya kamata mu amfana da shi domin abin da muke koyo yana tsawaita rayuwarmu, rayuwa kuma mai inganci.
DAP Zambia yana taimakawa da aikin tallafi na TCE a Zambia. Alessio Sorense ita ce manajan daraktan shirin.
We are still saying putting people first.
Har yanzu muna cewa nuna fifiko ga damuwar mutane da kuma taken shirin na TCE shi ne kaɗai abin da zai nuna cewa mutanen ne kaɗai za su iya kuɓutar da kansu daga tarin fuka da HIV.
Taken Ranar AIDS ta Duniya na shekarar 2024, "Bin Hanya Madaidaiciya, Lafiyata, 'Yancina," ya yi kira ga shugabannin duniya da 'yan ƙasa da su yi aiki tare saboda kiwon lafiya haƙƙin kowa ne. Yana mai jaddada cewa tare da kare haƙƙin ɗan adam da saka al'ummomi a kan gaba a duniya, za a iya kawo ƙarshen cutar AIDS a matsayin barazana ga lafiyar jama'a nan da shekarar 2030.
Dr. Murtala Abdullahi Muhammad, likita a jihar Kano, ya yi bayani akan halin da ake ciki yanzu akan cutar HIV a Najeriya. Sannan ya ba da shawarwari akan yadda waɗanda suke rayuwa da cutar za su iya rayuwa mai inganci kamar masu lafiya, da kuma yadda al'umma za ta iya magance matsalar tsangwamar masu rayuwa da cutar HIV.
Za mu iya cewa Najeriya ita ce kamar zan ce tana ba da kamar gudunmawar kashi kamar mataki na 9% na kashi 9 na mutanen da suke ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki a duniya, kuma ita ce ta huɗu a jerin mutane na wannan kamar ƙasashe da suke bayar da yawan mutanen da suke ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Kuma ba za mu iya cewa kamar abun ƙaruwa yake yi ba, domin gaskiya akan abin da aka yi a wani NAIIS study da aka yi, wanda shine kamar largest abu babba da aka yi na binciken ita wannan hakikanin lamba na mutanen da suke ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki a Najeriya. Shi NAIIS ya nuna kamar akwai kamar mutane, ya nuna kamar 1,800,000 haka a lokacin, wanda kuma a yanzu current wanda yake ya nuna kamar roughly za a iya cewa mutum 1,900,000 ko kuma ka ce zuwa miliyan 2. Amma wannan lamban da ya ƙaru ba yana nufi wai yawan abun ne yake ƙaruwa ba, ya ƙaru ne saboda zaƙewa da ake yi wajen haɗa hannu da gwamnatocin jihohi da na ƙasa da kuma taimakon al'ummar ƙasar Amerika da suke bayar da taimako. Sannan 95, kashi 95 na wa'innan mutanen da aka ɗora akan magani ana so a tabbatar sun samu ƙwayan cutan jikinsu ya sauka. To ta wannan hanyar shine zai ba wa mutum dama ya yi rayuwa kamar yadda kowa yake, domin menene za ka ce ka samu kaman ƙaranci ko tasgaro a 'yancinka idan ka kamu da cuta mai karya garkuwar jiki? Ba shine kamar aure ko haihuwa ko kuma rayuwa yanda ya kamata ba. Idan mutum ya hau kan magani da ya kamata a asibiti, to in Allah ya yarda zai samu 'yanci da zai sa ƙwayan cutan ya sauka, ya zamana kusan In an auna magani, akwai wani ma'auni da ake na dubawa a asibiti da ake cewa viral load, to zai zamana wannan abun ya yi ƙasa sosai. Idan ya yi ƙasa sosai, ana cewa abin kamar undetectable. To in dai yana wannan level ɗin undetectable ɗin, to ana cewa abin daidai yake da untransmissible, kamar wanda yake ba shi da shi bai yawa a cikin jinin shi ba, to ba zai tura wa wani ba. To saboda haka shi kanshi hawa kan magani kariya ne na yaɗuwan cutar. To saboda haka zai ba wa in mace ce dama ta auri wanda take so, zai ba ta dama ta yi karatu, zai ba ta dama ta haihu, zai ba ta dama ta shayar da yaro, zai ba ta dama ta yayar da yaron ba tare da ya samu wannan cuta mai karya garkuwar jiki ba. Wayarwa sosai yana taimakawa domin aiwatuwar ilimi, mutane su san mecece cuta mai karya garkuwar jiki, ya ake ɗaukanta, kuma yaya take yaɗuwa. Wannan kuma shi zai tabbatar ya ba da dama wajen kare tsangwama da ake so a samu, wanda dole a ƙa'ida tun shekaru kusan 10 da suka wuce so ake zamana an daina samun tsangwama kwata-kwata. Duk da har yanzu akwai, amma gwamnatoci da malaman addini da ƙungiyoyin da suke isar da saƙon taimako daga al'ummar ƙasar Amurka da mutane yana tabbatarwa an yi ƙoƙari domin a tabbatar an daƙile wannan tsangwamar.
Mazauna birnin Kaduna sun faɗa mana matakan da suke ɗauka don kare kansu daga kamuwa da HIV da kuma yadda al'umma za ta iya yaƙar yadda ake tsangwamar masu AIDS.
Cuta nan fa ba na kashewa ba ne, illa mutane sun samu farkarwa da kyau za su samu su kare kansu. Like kamar zancen abstinence ɗin nan da zancen a yi amfani da kwaroron roba, an bi wayannan matakan za a samu mun kiyaye wannan abun. Kuma ma mutum ya kamu da wannan ciwo ma ba na kashewa ba ne.
Kuma ni bana wani yawo, kawai na kama kaina.
A ta ɓangaren yankan farce kuma, za a yanke min farce, sai na tabbatar da cewa an gasa wannan abin yankan farcen ko da laita ko kuma da ashana kafin a yanka mun farcen. Shi ma ɓangaren aski, sai na tabbatar da cewa an gasa wannan kilifan na aski kafin a yanka min askin kaina.
So kamar ni ina amfani da, idan zan yi amfani da abubuwa masu kaifi, nikan tsaftace saboda gudun karin kamu da ita wannan kwayan cuta na HIV. Kana nikan yi, ina zuwa gwaji a ko da yaushe bayan wata 3 haka saboda in san yanayin yadda jikina yake saboda ita wannan cutar misali.
Ta hanyar da nake bi nake kare kaina daga cutar ƙanjamau shine ina ƙaurace ma kaina ta wajen amfani da abubuwan da na san cewa zan iya kwasan cutar da shi, kamar irin su reza, allura haka. Irin kamar mai cutar ƙanjamau zai iya ɗaukan reza ya yi amfani da shi, jini ya fita haka, ni ma in zo in ɗauka in yanka ƙumbana ya zo kuma in samu, ko kuma ban sani ba an mai allura da shi a zo a mun amfani da shi, zan iya samun cuta ta wannan hanya. Shi yasa zan ƙaurace ma kaina ta wajen amfani da su, tunda na san cewa zan iya samun cuta ta hanya.
Hanya da za a iya magance, hanya ɗaya ne zuwa biyu da za a iya magance wannan tsangwama. Hanya ta farko shine so mutane, al'umma su yarda matsala ta HIV matsala ce ta kowa da kowa. Abin da ya sa na ce ta kowa da kowa, so a wannan zamani ko a wannan lokaci da muke ciki, HIV ta shafi kowa. So ko da baka saduwa da matan banza a waje, so ba mamaki za ka iya yin aure. Matar da za ka aura baka san ita yaya status ɗinta ba, duk da yanzu likitoci suna yin magana kamun aure a yi gwaji. So haka kana haihuwa, 'ya'yan da ka haifa baka san su waye za su aura ba. So shi yasa muke alakanta ta mu ce ta shafi kowa da kowa.
Kuma wannan cuta ana warkewa, akwai hanyoyin da ake bi ana warkewa. Ya kamata a ja su a jiki ne, a yi mu'amala da su, a daina kyamansu.
Sannan kuma dan an ci abinci da su ko kuma an yi wasa da su haka baya nuna cewa zaka kamu da cutan kai ma. Don haka babu kyau a dinga nuna kyama ko kyara ga waɗanda suke da wannan cutar.
Iya rahotanninmu kenan a cikin shirin lafiyarmu a wannan makon. Sai a ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka a adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin samun bayanai a game da lafiyarku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Mu haɗu a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kada ku manta ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.